Turƙashi! Soja Boy ya ɗebo ruwan dafa kansa. Mai bakin Kiss ta yi kaca-kaca da Rabi Haruna, fitacciyar 'yar TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hangi fitaccen ɗan masana'antar TikTok, wato Soja Boy. A halin yanzu ya ɗebo ruwan dafa kansa tun bayan da ya zazzagi Adamu Zango. Inda a halin yanzu fa, in dai kai ɗan arewa ne kuma kana bibiyar social media, za ka ci karo da faifan bidiyon Soja Boy. Inda ya yi kaca-kaca, ko kuma dai in ce ya zazzagi shi Adamu Zango. To a halin yanzu fa muƙarraban Adamu Zango sun fara fitowa inda suke alwale da Soja Boy. Inda a halin yanzu fa ana jira a ga shin wani mataki shi Adamu Zango zai ɗauka akan Soja Boy. Sannan za ku ga yanda Mai Bakin Kiss ta yi kaca-kaca da Rabi, fitacciyar 'yar TikTok. Inda a halin yanzu fa Rabi Haruna ta shiga hannun Khadija Mai Bakin Kiss, duk da Khadija Mai Bakin Kiss ta yi aure fa, ta ce to ita fa bata bar masana'antar TikTok ba. To a halin yanzu ta bankaɗo asirin Rabi Haruna. Masu sauraron mu, ga faifan bidiyon sai ku gane idon ku, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku. Ku daure ku danna min subscribe.
Soja Boy ya ce a industry ɗinmu na Arewa babu wanda ya kai Adamu Zango talauci. Kafirau no. Kafirau no. Ba haka bane ba. Sannan Soja Boy ya ƙara da cewa ai Adamu Zango abinda ya sa ya samu kansa haka saboda bai ɗaga yara bane ba. Ai Ali Nuhu shi a lokacin ya ɗauko su Umar M Sharif, ya dawo Kaduna. To Soja Boy, ra'ayinmu dai ya haɗu guri ɗaya. Sannan irin exposure, I love his exposure. Sannan Soja Boy ba wai baya faɗan gaskiya ba fa, amma a wannan magana da ya ce dai Adamu Zango ne fi kowa talauci, gaskiya akwai dubunnan masu jin yunwa a industry ta Kannywood. Saboda haka ku tafawa Adam A Zango, ku tafawa kuma Soja Boy, ku tafawa Kano State Material Jeffrey Chalamet. Shi kan shi Ali Nuhu ma, wallahi waɗanda ya ɗaga, wallahi yanzu ba su iya taimakon shi ba, saboda ɗaukaka ta Arewa tana da limits. Har yanzu a wani limit muke. Ɗaukakan Arewa in ka kai, ba a taɓa ma wanda ya fi Adamu Zangon suna ba har yanzu. To in dai ka kai matsayin kaman Adamu Zango 2 years back, Adamu Zango 3 years back, ban san ko kuna gane me nake nufi ba. To ɗaukaka ka za ta tsaya, ɗaukaka ka za ta tsaya cak, ko kai baya ko kai gaba. Tsallake kaman Adamu Zango shine ka tafi international. International kuma babu ko mutum ɗaya a ƙasar Hausa ko wanda yake Hausa ko da yare ɗaya biyu ya ce wai ya je international. Soja Boy ya yi fim da Turawa, ya yi waye, amma still he's struggling to be in international position. To maganar da nake so in kai ku shine ɗaukakar mu ta Arewa tana da limits. Limit ne da ɗaukakar. Inda ka kai wannan matsayin, to yanzu kamar ni yanzu a misali, na kai wannan matsayin da babu wani Bahaushe bai san ni ba, babu Bahaushen da bai san ni ba duk duniyan nan. Kun gane? Sai dai in baka da Android ko baka da waya, dole ya ka san ni. So na kai wannan ƙarshen a streaming, a kuma position ɗina, alhamdulillahi. To ko ban yi baya ko yi gaba ne, wanda za ku ga a harkar ɗaukaka ya janyo wani jikinsa, kuma wanda ya janyo ɗin ma shi ma ya samu ɗaukaka a ƙarƙashinsa. To kusan cewa ba ƙaramar ɗaukaka ce da shi ba, ba ƙarama ba ce ba. Ni ko kun sha gani in ɗauko wannan, in ɗauko wannan. Kai ni ma duk wacce na aura ma a tarihi na ko dole ta zama famous, dole an santa. In dai na aure ki ko zero from zero, in ɗauko ki yanzu ba wanda ya taɓa ganin ki ma a duniya, in zo in fara bidiyo da ke ɗaya, biyu, uku, wallahi da 'yan fim da 'yan meye da 'yan kowa sai ya san ki, kuma kowa sai ya san ki irin sani sosai ba, ba wai irin sani na hayya hayya ba. Matsalar da muke fama da ita a industry yanzu, Oji Abba is struggling to make a tour in London, US. Soja Boy shi ma bai taɓa yin tour a London ko US ba, bai taɓa yi ba, ba wanda ya taɓa yi. Duk wanda yake son mu san yana ya kai international ko kuma yana so ya zama international, to mu fara ganin wani mutum ɗaya a cikinmu ya fara zuwa wannan shows da irin su Burna Boy suke shut down ga baki ɗaya, muga kayi ko so ɗaya ko so biyu.
Abin da yake faruwa, Oji Abba ma kun ga yana so yayi. To amma matsalar da ake samu, industry din da suke Lagos, wanda Yarabawa ne suke a London, kun gane, wanda su suke hosting duk wani artist daga Africa, kuma masu mugun kuɗi ne, billionaires ne guys din, kun gane, masu mugun kuɗi ne. So har yanzu in suka kana yaren Hausa akwai kabilanci, kabilancin su ba zai taba bari su ɗauki wani Bahaushe su ma sa shi a gurin ba. So wannan matsalar muna fama da ita. Yawwa, dukan mu nan so muke mu kai international din, amma har yanzu muna nan. Ni dai na kai ƙarshe, kuma duniya ma ta san na kai ƙarshe a ƙasar Hausa. To amma ta yaya zan yi tsallake? To is either ko in yi sama ko kuma in dawo ƙasa. To Adamu Zango yanzu a wannan category din nashi miki. So shine abin da yake faruwa. Allah ya ba mu sa'a. Arewa to the world. Shi sa nake gaya muku ku tsaya mai serious, mai supporting junan.
Da wannan bidiyon ne nake so zan fito in haska muku wannan baiwa Allah da take ɗauke da cutar kanjamau. Ko da ne aure ba zan fasa kawo muku masu cutar kanjamau ba. Wannan Rabin da kuke gani tana ɗauke da cutar kanjamau, ga ciwon sanyi, ga wani katon kurji a gabanta. E, ga gindinta duk gashi ba ta aski. Rabi, tsinin gindin uwarki, matsiyaciya, tsinanu, ƴaƴanta bakwai ashe duk shegu ne, ba su da uba. Ga ciwon sanyi, idan ba ta da shi ta kai ni kotu. Idan Rabi baki kara ta kin kai ni kotu, na je kotu na wanke ki ba, uwar da ta haife ki zana ta haife ki. Don kutuma durin uwarki Rabi, shegiya, tsinanniya, jaka, jahila, fasika, barauniya. Wannan da kuke gani, duk wanda ya ci ta cutar kanjamau zai ɗauka. Ga nonon ta nan kamar an ratayo kaji. Rabi, Allah ya dora miki ciwon kansa ta cinye nononki. Allah ya dora miki ciwon da zai kawo ƙarshen ki kafin watan nan ya ƙare. Mutsiyaciya, tsinanniya, jaka, jahila, karya bigi dajiya, mara kishin kai. Wai hada wannan mai cutar kanjaman mai suna Rabi aka fito ana cewa wai mijina dan daudu. A matsayin ki na mace karuwa, wadda ni ba karuwa ba, na auru, ki taya ni munna, ki taya ni jin daɗi. Ke kika fito kina kushe mijina saboda na auru. Ke kika fito kina cewa wai mijina dan daudu ne. To ai ko dan daudu ne bai da cutar kanjamau yadda kike da ita. Kuma mahaifinki Rabi, wanda ya haife ki, mutum makociyarsa ya haura makociyarku da yarta Amina, yarinya karama shekara 3 a duniya, ya yi mata fyaɗe. Har yanzu mahaifinki yana gidan yari. Idan kina da ja da ni, Rabi, ga hoton nan na kafe, ki kai ni kotu in je in wanke ki. Mutsiyaciya, tsinanniya, shashasha, karya, barauniya, jaka, dabba, tsohuwar banza, ya'ya bakwai duk shegu ne. Idan suna da uba ki kawo proof. Kuma kina da cutar kanjamau, ga ciwon sanyi, in baki da shi ki kai ni kotu. Duk wanda kuka ji na ce yana da sanyi ko yana da kanjamau, wallahi yana da shi, saboda ba sa iya kai karata, saboda ina da proof da hujjoji masu ƙarfi. To don haka Rabi, ki fita daga sabgata, ki fita daga sabgan mijina. Idan rigima kike so da ni, yanzu na balle, zan ci gaba da cin gindin uwar ku irin ku karuwai. Shegiya, tsinanniya, kazama, jaka, shashasha, mai cutar kanjamau, mai cutar sanyi. Nan mahaifinta ya dira gidan makociyar ta yawa kan yarinya karama yar shekara 3 fyaɗe. Mahaifiyarta kwa tsohuwar karuwa ce. Har gobe babar Rabi bata daina sai da gindi ba. Idan kina musu ki kai ni kotu. Tunda na ga na yi aure, na rabu da ku, na fita daga harkar ku. Ku ci mutunci na, ku ci mutuncin mijina. To Rabi, yau na fito na ga ya duniya gaskiya kina da cutar kanjamau, in baki da ita gobe in amsa kira. Banza, tsinanniya, jaka, karya, bagi dajiya, wadda ake cin ki ta baya. Shashasha, karuwa, nono kamar kira ta yau kaji. Allah ya dora miki ciwon kansa. Allah ya tozarta kira ba, Allah ya wulaƙanta ki, Allah ya tsine miki albarka. Duk ma namijin da yake so ya zina da ita, proof na kawo tana da kanjamau. Kuma babanta shekara 3 ya je wa yarinya fyaɗe yana kurkuku. Allah ya ɗora wa babaki ciwon da za ta rasa yadda za ta yi. Banza, tsinanniya, karya, jaka, bigi dajiya, barauniya, dabba, yar gidan dillaliya, wahalalliyar karuwa, nono kamar jakar buhu. Ki duba gidan da ke bidiyo, ki duba ni'imar da Ubangiji mai mun. Duk abin da za ku yi, mijina rewa zai sake ni ba, gani kuma a gidansa nake cin gutsun uwar kirabi. In kina da ja ki kai ni kotun amsa kwairi dan durun uwar ki karuwa mai cutar kanjamau. Wai wai ne aure, maimakon wa'innan karuwan su taya ni munna, wasu suka fito suna cewa wai mijina dan daudu. To ko da ko wancan daban, mijina daban, mijina ba dan daudu ba ne. Idan kuma kina ganin dan daudu ne, ki bani mahaifiyarki, zan hada su a daki, zan sa mai kondom guda 20 a gaban shi kan ya ɗau ciwo, ya gantsara mata wutsiya, ki ji ta ce kwa dan durun uwar kirabi. Jaka, jahila, shashasha, karyar karuwa, wulakantacciyar karuwa, bigidajiya, yar wahala, gaja gajiya kawai.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarin. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga da yadda a halin yanzu Soja Boy ya ɗebo ruwan dafa kansa bayan da ya yi wasu kalamai masu zafi inda ya tura su wa Adam A. Zango. To inda a halin yanzu fa muƙarraban shi Adam A. Zango sun fara fitowa inda suke alwadai da Soja Boy. Sannan kun ga yadda Khadija Mai Bakin Kiss ta yi kaca-kaca da Rabi Haruna, fitacciyar 'yar TikTok.
Inda a halin yanzu mun hango Khadija Mai Bakin Kiss da sassafiyar yau, inda ta fito da zafi-zafinta ta bankaɗo sirrukan Rabi Haruna, fitacciyar 'yar masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka ta labaran TikTok, ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi su. Mun gode.